Halin da aka wayi gari yau a cikin ƙasar nan Najeriya abu ne na Allah wadai, abu ne na abun damuwa. Yau Juma'a an wayi gari an sace wasu ɗalibai tare da malamai a Niger State. Alal aƙalla ɗalibai 25, musamman mata, aka sace a garin Maga da ke Kebbi State. Amma har yau shugaban ƙasa bai kalli wannan a matsayin abun da ya dace ya fito ya addressing ɗin 'yan ƙasa, ya jajanta musu akan halin da suke ciki ba. Matakan da shugaban ƙasa yake ɗauka matakai ne waɗanda sun yi saku-saku akan abin da yake faruwa a Najeriya. Ƙasar da aka san darajar 'yan ƙasa, ya kamata a ce shugaban ƙasa ya tafi garin Maga, ya je ya ga halin da ake ciki. Ya tafi garin Papiri, ya je ya ga halin da ake ciki. Amma wannan shugaban ƙasan namu yana zaune a gida, yana zaune a villa. Dole sai shugaban ƙasan Amerika ya yi threatening ɗinmu sannan ne za a ɗauki mataki? Dole sai shugaban ƙasar Amerika ya fito ya ce ana kashe 'yan Najeriya sannan ne za a ɗauki mataki? To dole ne mu da muke da media a arewacin Najeriya mu fito mu faɗa ma al'umma gaskiya abin da yake faruwa. Mu yi musu bayani domin duniya ta san cewa abin da yake faruwa a Najeriya babu ruwan shi da addini, babu ruwan shi da ƙabilanci. Abu ne wanda yake tashin hankali ne na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka nan muna fatan shugaban ƙasa zai ɗauki mataki wanda ya dace, ba wai mataki na je kana yi ka ba.